Yi magana, an ce in yi magana akan hanyoyi guda uku ta yadda za a samu ana biyan kuɗin zuwa asibiti a wannan garin namu na Kano. Shine na ce akwai hanyoyi guda uku. Akwai hanya ta hukumar mu ta National Health Insurance Scheme, akwai kuma hanya ta hukumar taimakekeniya ta Kano, sannan akwai kuma wani sabon tsari da ya fito daga gwamnatin tarayya wanda ake ce masa Basic Healthcare Provision Fund. So shi hukumar taimakekeniya tuni an riga an fara a nan garin, mutane suna zuwa asibiti, amma dai muna da 'yan matsaloli, wasu ma'aikatan har yanzu ba su yi rijista ba. Sannan kuma asibitukan da ake zuwa, wani sa'in ma'aikata na zuwa sai a ce musu wannan maganin baya ciki. To shine muke tunanin 'yan jarida, ku a matsayin ku na masu labarai, ku taimaka mana a wayewa da mutane kai. A wannan tsarin babu yadda za a yi mutum ya je asibiti a ce masa babu magani. Idan aka ce babu magani, to kamata ya kirawo lambar da aka bayar ya yi korafi, idan ya za a bi masa kadin, za a bi masa kadi. Sannan kuma shi wannan sabon tsari na Basic Healthcare Provision Fund, gwamnatin tarayya ce ta fito da shi. Kuɗi ne za a tattara su ta kashi hanya uku. Na farko, ita kanta gwamnatin tarayya, kuɗin da take samu na shiga, akalla kashi 1 daga cikin 100 na wannan kuɗin za a ajiye shi a Central Bank. Sannan akwai kuɗi wanda ake kira partners da donors, su ma za su ba da nasu. Sannan kuma za a iya samu kamar masu hali da sauran jihohi duk za su iya ba da gudunmawa. To idan wannan kuɗin aka tara shi gaba ɗaya aka saka shi a masaki guda a Central Bank, to za a raba shi ne ta kashi uku. Akwai hukumar da ake kira matakin kula da lafiya ta na ɗaya, wanda ike a ta ƙasa, za a ba ta kashi 45 daga cikin 100 na wannan kuɗin. Sannan hukumar mu ta NHI za a ba ta kashi 50 daga cikin 100. Sannan akwai kashi 5 daga cikin 100 za a ajiye shi a gwamnatin tarayya, wanda za a ringa kula da wanda suka yi hatsari a manyan manyan hanyoyi. Amma kafin da a wannan rabon, a cikin 100 ɗin za a ware kashi 5 wanda za a amfani da shi don gudanar da tsarin gaba ɗaya a ƙasa da kuma jihohi. To idan ita hukumar kula da lafiya ta mataki na ɗaya ta karɓi kuɗin na Najeriya, za ta ba wa duk jihar da take ta kafa wannan hukumar ita. Misali, a nan Kano mun kafa, kusan ina ganin an samu kusan ina ga miliyan 900, ina jin kusan ko 800 ko abu nan wanda aka bawa. Ban tabbatar banda ba a nan nake aiki ba, amma dai kuɗin an riga an bawa wannan hukuma matakin lafiya na Kano. Sannan a hukumar taimakekeniya ta Kano, hukumar mu ta NHI ta bawa Kano miliyan 948, domin ita hukumar matakin kula da lafiya na jihohi za ta yi amfani da kuɗi ne wajen inganta wannan asibitukan da aka zaɓa. A kowane ward da aka zaɓi guda ɗaya, za a gyara shi, za a ringa sayan maganinnika, za a ɗauki ma'aikata, za a yi training na ma'aikata idan ya kama a yi wannan. So yadda za su yi amfani da kuɗin kenan. Mu kuma namu idan ya zo taimakekeniya, taimakekeniya za su saka asibitukan da aka zaɓa, mutane su zaɓa asibitukan musamman masu juna biyu, ana kiran pregnant woman, da kuma yara ƙanana wanda ba su kai shekara 5 ba. Sannan da kuma duk ɗan Najeriya zai iya zuwa masa a masa gwaji na malaria, a bashi magani duk a wannan. Amma sai mutum ya yi rijista, sai kuma ya je asibitin, sannan hukumar taimakekeniya za ta ba da kuɗin. To saboda haka wannan kuɗin yana ajiye. Idan ba mu rijista ba, idan ba mu faɗakar wa mutanen mu su je su rijista su amfana ba, to ba za mu amfana da wannan moriyar ba. Shi kuma wannan kashi 5 ɗin na gwamnati tarayya ci a manya-manyan hanyoyi za ta fi fito da asibituka wanda in an samu hatsari akan hanya ba sai an tafiya mai nisa ba, za a ringa kula da shi. To wannan shine sabon tsarin da na roƙi cewa ya kamata ku masu yaɗa labarai ku yi ƙoƙari a wayewa da mutane kai. Saboda me? Saboda kuɗi ya zo, ba wai alkawari ba ne, kuɗi ne ya riga ya zo an bayar. Ta yaya za a yi mutanen musu amfana da shi, musamman marasa ƙarfi?